Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan matan bariki. Kashi na huɗu.
Ko mai gadi bai farga ba, aiko Daɗi har da suma ya shiga tashin hankali a ranar nan. Sosai mako fiye da batan Jiniyo, shi ma sai da aka ringa masa addu'o'i kana ya dawo hayyacinsa.
Ranar da ya kam na sha kyau, an yi min kwalliya da kowa ya kalle ni tamkar alashe ni don haɗuwa. Gashi ina tafiya ta ko ina, ina da gaban jiki har duma-duma da ni. Umma ta sami kyaututtukan kaya sosai da kuɗaɗe, atamfofi da lesuka da kayan babies kun abokansa tamkar a kasuwar Kwari da kaya.
Wannan abin arziki da aka Umma na sai ya ƙara harzuka Hajiya Rakiya. Nan suka bazama gun hatsabibin bokansu wanda ya aiki akan Umma aka haukatar da ita. Ba a bar ta a gida ba sai da aka tabbatar an nemi Umma na an rasa. Ta shiga duniya da rashin lafiya ta fara, sai mafarkai da ife-ife da buge-buge. Daɗi ya zaton zafin zazzaɓi ne ko mutanen ɓoye ne suka shige ta, wanda sai daga baya aka gano hauka ne tuburin da aka kai ta gun malamai. Ya shiga damuwa ku sosai har ramaye ba shi da lokaci sai nata. Aka yi ta kai ta asibitin mahaukata wanda ta fi wata 2 a can. Daga baya aka dawo da ita gida. Matar wanta yaya Nafi ce ta zo ta daɗe a gunta, wanda tana lura da ita sai da ta tafi a daren Umma na ta fice a gidan ba wanda ya ganta, ta silale ta fice tafi daji. Ko mai gadi bai farga ba, aiko Daɗi har da suma ya shiga tashin hankali a ranar nan. Sosai mako fiye da batan Jiniyo, shi ma sai da aka ringa masa addu'o'i kana ya dawo hayyacinsa.
To fa sai riko na dawo hannun Hajiya Rakiya, wacce ta ringa azabtar da ni. Amma in Daɗi yana nan ba ta nuna komai sai kulawa da tattali. Sai ma in ya tafiya samina wani garin kafin ya dawo, har rama nake abinci ko ba ta bani na arziki. Sai dai in mai aikin da tafa gidan ta ne ta bani, amma ni da gidan ubana bai fahimci abinci sau ɗaya ko biyu a rana ba. In ko da baya iya shiru sai ya tambaye ta, ya ga na rami haka, sai ta ce ai ka santa ta kwakwarka, maybe kai take tunaya, don in ta ga baka nan har kuka take fa, tana abantan dadinta, sai fa na aikin rarrashi take haƙura. Ai wannan soyayya ta kusa ya Allah. Kun ji ma kira haka ko yake yarda. Daɗi yana nuna soyayya kirkiri zai shigo da abubuwa na wani ci wani kwalliya amma ba na Hajiya ciki. Hakan ne ko ya ƙara saka tsanata a ranta, wanda har a kullum take mugun cin alwashi a kaina. ‘Yar aikin Umma na tun asali ita ce ta zama ‘yar aikin Hajiya Rakiya, shi yasa take tausaya min. Ko school za ka kai ni ita ke shirya ni, takan saka min biskit a jakata, direba ya kai ni. Babbar makarantar Daɗi ya saka ni Nigeria Tulip, wanda Hajiya ta so a cire ni a maida ni ta gwamnati, ya ce ba zai yi ba, duk kuɗin sa ce ɗiyarsa da ya fi so ta tsaya a makarantar gwamnati ina. Hakan ba mai yiwuwa ba ne, kuɗinsa ya zama na banza kenan. Shi kan bai ga amfanin nemansa ba in bai amfana wa iyalansa ba, kuma ai sai a zage shi ma a ce masa matsolo. Sai ta ce masa ai bayan da ƙoƙari ne. Da ta faɗi haka kuwa sai ya kawo min muhimmin lesson a gida, har gida, saboda ƙwaƙwalwa ta ta daɗa buɗewa. Na zama dai a tsakar gida, in Huwaila mai aiki ba ta nan, ko kokon jini zan yi Hajiya na zaune ba za ta tanka ba, sai ma in na ishe ta za ta kwaɗe ni, ko ta kai min mangara, wanda duka ko shekara 5 ban rufa ba na gane matsayina a gidanmu. In Hajiya Murja ta zo suka fice, sai dare za su dawo gidan, baya ma in Daɗi baya gari, ko kuma su kula ya ɗaka suna ƙulle-ƙullen tsiyansu. Huwaila na bani duk wata kulawa, ba zan taɓa manta da ita ba, har goya ni ta shaji a gadon bayanta, in yi bacci ta kwanta na a ɗakina. Hajiya sai ta canza taku rana ɗaya na ga Daɗi na canza min, ko dawa yayi bai cika nema na ba. Bakin aljihunsa ya buɗe wa Hajiya sosai yake shaƙa mata naira. A dalilin ganin yadda take min, na kashe min kuɗi da lele na a gabansa. Komai ta kayan yana nan sai ta ce na ne. Amma fa bata bani a bayan idonsa. Kullum cikin yi mata godiya yake na wai ta riƙe masa ni amana. In yana nan fa har jana take a jikinta, ta ɗora ni a cinya, ta shafa min bayana ana lallaɓa ni. Ana ban abinci a baki. In ko baya nan, ta yi ta hantara ta kenan ana angaza ni. Ina gwaruwa da kujerar falon. Kuɗin da take samu kun shi ake shaƙa abokansu yana musu aiki kan alhajin. Dan burinta a kullum shine ta gana da wama a cikin baƙin ciki. Ta sha alwashi in dai tana raye ba zan kaɗaita a farin ciki ba, domin tsanar da take wa ummata ne tun asali ya da kaina. Motar da Hajiya take ja har ta kera ta Daɗi, shi da yake ɗan majalisa. Gidan da umma na ta zauna kafin ta ɓace, shi ya bar mata kyauta. To kuma daga jiya kun san ba haka aka bar shi ba. Sannu sannu kwana nesa, a lokacin da na kai manzalin budurwa, na gama karatun secondary school ɗina a Tulip, na samu ilimi mai kyau. Tun daga pre-nursery na fara har na gama. Ina da ƙoƙari sosai. Duk wata gasa da ake fita, da ni aka ringa fitarta. Haka da na gama na samu kyaututtuka a school ɗin ta yara masu hazaƙa da kuma masu zuwa da wuri.
Na zo in ci gaba da karatuna saboda ƙudurin daɗi na kenan a kullum, amma a da kenan kafin ya canza min. Amma a lokacin da na gama sai Hajiya ta ce ita sam ba ta yadda na ci gaba da karatu ba, ta gaji da ganina a cikin gidan muna haɗa kafaɗa, gara ya min aure. To ni kuma saurayina ɗaya mai suna Aliyu, zuwansa ɗaya gona na ji shi shiru, wanda bai sake zuwa ban san dalili ba, amma na so Aliyu a lokacin. Ɗan talakawa ne shi, sai dai kyakkyawa ne yajin farko, gashi da kyan ƙira, majiyin ƙarfi, sai dai ba shi da aikin yi, sai noma dai da suke. Yi karatun aikin ya gagara samu, dama da ƙyar ya kammala digiri ɗinsa a BUK. Mahaifina ya same ni da maganar lalle lalle ya bani wata guda na fito da mijin da zai min aure. Na rasa yadda zan yi, dan bana saurarar kowa. Aliyu ma da nacinsa da ya dame ni in na fito Islamiyya, dan a hanya ya gani ne masa kwatance, ya zo sau ɗaya ya ɗauke ƙafa, dan haka na rasa mafita. Gashi ni ba kawar arziki ba, balle ta bani shawara, bana ƙawaye. Hajiya ta hana na kawo mata kowa gida. Sai kawai na yanke shawara zan je na samu Aliyu a gonarsu dan na ji dalilin ɗauke ƙafarsa da ya, shin ko dama ba suna yake ba. Tun da na kusan isa gonar na ji gabana yana faɗuwa, anya zan iya kuwa? Ko yau ne ce da biyo namiji ba ma shi zai bi ni ba? Tun daga nesa na hango Aliyu a duke yana nomansa tuburan, baya tsaya sai sharshe gumin fuskarsa da yake. Na nemi wata 'yar darbejiya makusanciya da shi na jingina ina kallonsa. Tabbas Aliyu Haidar namiji ne wanda ya ci a ce ofis ne da shi na zaman kansa. Tabbas talauci bai yi ba. Aliyu kyakkyawa ne, da ka gan shi ka san yana wahala, ga wasu kwance a hannayensa. Aiko kamar an ce ya dago, yana dago da kansa kuwa ya sauke manya sexy eyes ɗinsa a kaina. Nan da nan ya wulle da fatanyar ya taho guna, sai da ya iso kusa da nisan na ya dara ya ce, "Kai, wa nake gani kamar Zubaida?" Na yi murmushi na ce, "Ni ce Aliyu, ka yi mamaki ko?" Ya ce, "Sosai kuwa, da fatan lafiya." Na ce, "To, ba lafiya ba dai." Ya zaro ido da sauri ya ce, "Me ya faru?" Na yi ƙasa da kaina, hawa ya tara ido na, na ce, "Aliyu, ban zaci za ka guje ni lokaci guda ba. Ban san me na maka ba, daga zuwa ɗaya ka ɗauke ƙafarka gare ni a lokacin da Allah ya jarabe ni da ƙaunarka. Ka guje min, a sakamakon ni kuma bana kula kowane saurayi. Mahaifina ya matsanta min a halin yanzu da nake ciki akan wai dole na fito da miji mai aure, wai ya bani wata guda." Tagumi Aliyu ya kana ya ce, "Zubaida, na san baki san abin da ya faru ba. Domin da kin sani, tabbas na san ba za ki ce na guje ki ba." Na ɗago da kaina na kalle shi da sauri na ce, "Me ya faru da kai Aliyu?" Ya ce, "A ranar da na fara zuwa gidanku muka fuskanci juna da ke. Bayan mun rabu na fito daga cikin gidanku kenan, sai ga mahaifiyarki a mota ta dawo ita da wata a ciki. Ta tsaye da ni, ta yi min tambaya gunwa na zo, na faɗa mata gunki na zo. Kuma yau na fara zuwa, kuma da aure nake son ki. A nan ta yi min tambayoyi wace sana'a nake yi, kuma wane ne ubana a ƙasar nan. Na gaya mata ubana ba kowa bane face talaka, kuma manomi ne, haka ne ma ban da aiki sai noma, amma ina neman aikin yi dan na yi karatu. In ta gace miki Zubaida, kace kace hajiyar ki ta yi min, ta ce kada ta ƙara gani na a gidanta, ni ba san auren 'yar ɗan majalisa ba ce. In ku na sake ƙara ƙafa ta gidan, to zan kwashi kashi na a hannu, ko ta sa a ɗaure ni ɗaurin dindindin. Na tsorata sosai, ni ma kaina sai daga baya na yau kaina faɗa na zuwa gurinki ba tare da yin nazarin ruwa ba sa'an kwando ba ne. Na san kuma in har na ci gaba da zuwa gunki duk abin da aka yi min ne na ji a kaina. Don ko ɗaurin aka yi min ba mai beli na. Ko mahaifina ban sanarwa ba gudun kada su min faɗa, tunda kowa ya ji ma dariya za a yi min, a min Allah ya ƙara. To kin ji dai abin da ya min tsaiko da zuwa gunki Zubaida. Amma in banda haka Allah sani ina son ki. So na haƙiƙa, don haka kin ga haƙuri da juna ya zame mana dole. Na kalli Aliyu ido cikin ido na ce da shi, "Aliyu, ba san iya haƙura da kai ba. Tunda har mahaifina ce na fito da miji, to ni kuma kai na zaɓa a matsayin mijin wanda zan iya zama aure da shi. Don haka in har kana so na da gaske, hanya a buɗe take da ka dawo gare ni domin ka gabatar da kanka ga daɗi na." Da sauri Aliyu ya katse da faɗin, "Kina ganin zai amince ki aure talaka Zubaida?" Na ce, "Haba Aliyu, da talaka da mai arziki duk ɗaya suke gun Ubangijinmu. Kamar daina wannan tunanin, tunda dai ya ce na fito da miji, ai matsala ta kawai in ya ganka a matsayin miji na Aliyu. Kuma wannan da kake magana ta, wadda ta yi maka wulaƙanci, kada ka sa abin a ranka, matar ubana ce ba ita ta haifin ba. Komai mai wuciya ne kuma." Ya gyaɗa kansa ya ce, "Haka ne Zubaida, na aminta. Insha Allah za ki ganni gobe da yadda Allah. Allah ya wuce mana gaba." Na ce masa amin, na masa sallama na koma gida. Mun yi haka da kwana ɗaya sai ga Aliyu da yamma ya sha wankan shadda ya yi kyau, ba mai cewa daga gidan talaka ya fito ma. Har wani daɗi na gaishe suka gaisa, daɗi ya na'am da shi, ya ce masa ya saurare shi zai masa magana. Haka ma Hajiya ne mamaki, ta saki jiki da shi sun gaisa da fararta. Ashe Hajiya Murja ce ta bada shawarar gara ta yadda na auri talaka, ta yadda zan kasance a cikin kunci, in ko mai kuɗi na aura zan walwala son raina. Akwai ranar da Hajiya Murja ta zo gidan suka kwale a ɗaki suna yin 'yan maganganu.
Ni kuma na zuciya na ji suna shewa ana tafa. Hajiya Rakiya na ji tana faɗin, "Hakan da kika ce ƙawata za a yi shine mafita, shine mafita gare ni. Na rasa yadda zan yi da wannan yarinya wallahi. Na tsani da na buɗe ido in ganta a cikin gidan nan. Kin ga tun farko na gaya boka ita ma a haukatar ta kamar yadda aka haukatar da uwarta. Amma boka ce in ne haka za a yi zargina, sai dai mu canza tsari." A wallahi da kin sani da baki biye masa ba, sai ki canza gurin zuwa. Yau bokaye da yawa, ba ki ga jaririn da sace yadda aka yi da shi ba, dan uwan na a shekarun baya? Ai bokan da na fara zuwa gunsa kin yin aikin yayi, wai za a iya haukacewa daga baya, ko ni ko shi, in har aka yanka yaron aka haɗa jinin da maganin aka ba wa Alhaji ya sha a soɓo. To yanzu ba gashi ba tsit kake ji, aiki ya ci kina mulkin ki son ranki. Ai kawai yanzu yadda na ce miki haka za a yi. Wannan zancen da na ji daga gare su ya kiɗa mani sosai. Lallai Hajiya shaidaniya ce ta ƙarshe. Ashe dama ita ce silar ɓacewar ɗan uwana da na ji ana faɗa tun yana jariri, kuma ita ce ta haukata da ummana. Allah sarki ummata, ko tana ina ko a wani hali take? Ɗan uwana kuwa an daɗe da raba shi da duniyar shi. Tabbas makomar waɗannan bayan Allah ita ce wuta, za su game da Allah a ranar ba su da tsami ba su da dabara. Iyawarsu kuma ba za ta iya amfana musu komai ba. A sanye na wuce ɗakina don ba na so su gani ma balle san cewar na ji su. A ranar na kasa aiwatar da komai, kukan zuci kawai nake. Na rasa wasan faɗa wannan magana da na ji, domin ban isa na tunkare Daɗi da wannan ƙasamin zancen ba, dan ba zai taɓa yarda da ni ba, tunda Hajiya ta yi masa rufin baki. Sai da ta yi da shi, ko danginsa baya iya tsanana musu komai. Hajiya ta kanka ne komai nasa, baya iya zartar da komai sai da izininta. Ko gidan ba sa zuwa domin cin mutunci su take in ta ga kafarsu a gidan. Dama iyayensa ba sa raye, yan uwansa mata uku suka rage a duniya wanda suke ciki ɗaya, kowace tana gidan miji kuma suna da rufin asiri, sun haɗe kansu su daban, ba sa tunkararsa. Duk ba su san asiri ta masa ba. Su sun zaci baya juya musu, ganin ya zama wani shi yasa su ma suka zuciya da shi da iyalansa. Ina ta nuku-nuku da wannan zance har sai da na ga Hajiya bata nan, na keɓe da Huwaila. Na sai ne mata komai da na ji daga bakin su Hajiya. Ai ko ita ma ta girgiza, duk da ta san irin makircin da suke kullawa, amma ba ta yi zaton Hajiya ce ta haukatar da Umma ba. Huwaila ta bani shawara ne da kada na faɗa kowa wannan zancen. Kawai na ringa yi wa mahaifiyata addu'a a kullum shi ya fi. Haka ko aka yi, sai na dage a duk sallata ina saka da Umma na akan Allah ya kare ta a duk inda take. Ya sa tana hannu na gari, Allah kuma ya bata lafiya. Soyayya tsakanina da Aliyu Haidar ta kan kama domin kullum muna tare, kuma har storeroom nake shigar da shi. Mun shaƙu da Aliyu sosai, kullum yana jiran ya ji kira daga daɗi na. Tunda ya ce saurare shi, ya ba shi lokaci da ya gama bincike a kansa zai masa magana, ya turo magabatansa a maganar aure. Mun ɗebi sama da wata 3 muna sheƙe soyayyar mai daɗi, domin Aliyu gwani ne wajen iya love. Dumu dumu mun jiƙo da soyayyar juna, sai kawai Daɗi ya kawo mana cikas ta hanyar gaya min cewa in gaya wa Aliyu ya dakata da zuwa gona domin ɗan amininsa zai ba wani. Tabɗija. Wallahi na shiga tashin hankali mara misaltuwa. Domin kullum kuka nake yi har rama nai. Aliyu kansa sai da ya gane haka, amma na kasa gaya masa har sai da daɗin ya same shi da kansa ya gaya masa ya min miji ya dakata da zuwa gona. Ya daɗa jaddada masa cewar yau ce rana ta ƙarshe da ya bashi ta zuwa gona, kada ya sake ganin ƙafarsa a cikin gidan. Halin da Aliyu ya shiga ba zai faɗi ba a wannan rana, domin idan sama da yake fari tas sai da ya rikide ya koma jazir saboda ɓacin rai. Aliyu ya ce min, tun farko abin da na guda kenan Zubaida, amma son ki ya rufin ido, ƙaunar ki ta toshen kunne na, domin mutane sun shace min dama hauka na nake akan ki. Yar manya sai ɗan manya, gashi kuwa na gani, ki yi haƙuri Zubaida, daga yau na barki kenan insha Allah. Gara na je na sami sara aure na daidai ne. Dama tun da na ga daɗin ki ya ja min lokaci game da binciken da bai fiye yi shi cikin sati guda ba, na san da wata a ƙasa. Ba komai, Allah sa hakan ya zame mana alkhairi. Na gode da soyayyar ki gare ni. Na san kin so ni ba ni da komai, haka kuma ni ma ba zan daina ƙaunar ki ba har in koma ga mahalicci na. In na tafi sai wata rana. Haka muka rabu da Aliyu a wannan rana, ina kuka ina kallon sa ya fita daga gidanmu, wanda har yau da nake baku labarin nan ba mu sake haɗuwa da shi ba. Soyayyar Aliyu da ke raina ita ta hana min nasu wanda daɗi suka liƙa min, wato Barista Kamal, yaro matashi mai tashin samun naira. Duk da iyayensa suna da kuɗi, baya dogara da nasu domin aikin sa yake yana samu. A Turai ya karatu, ya soyayya ta shige aya a Turai da 'yan mata kala-kala. Tun daga Turai har ya dawo gida, amma har a lokacin haɗuwar mu ya ce bai ga mace da yake jin zai iya santa har zuciyarsa ba. Ko da ya fara zuwa gona ranar farko da muka kasance tare da shi a ɗakin saukar baƙi, raina ya ɓaci da shi a ranar, domin duk zancensa ɗaya sai ya shafa min gefen fuskata. Wai jikina laushi sosai, lallai za a huta.
Babu zancen wata ƙauna da ta fito a bakinsa sai sha'awata da yake. Ko sakin fuska bai gani daga gare ni ba. Aka muka rabu da shi, idar maƙudan kuɗi ya tafi. Na ɗauka na kai wa Hajiya, aiko Hajiya da murnar da tana faɗin, "Kin gani ko? Ai mai baka yafi mai karɓa. Dadin ki ya miki gata, amma me ake da talaka?" Na zumbar baki na ce, "Gaskiya Hajiya, tarbiyyarsa ba ta yi min ba. Duk maganar sa fa da zai min sai ya shafa ni. Ni talakan ya fiye min shi 100%. Dan kuɗinsa ba sa gabana." Nan ta kai min duka, "Dan ubanki sai ki je ki ɗaura kanki aure da talaka. Har za ki iya kallon ido na ki faɗa min haka? Barista Kamal, natsatsen yaro, za ki yi wa shari? To ki sani ba ki da miji sai shi. Kuma ko mene miki ai dan yana son ki ne. Dan haka ke ma ki zage ki nuna masa soyayya. Dan ki janyo hankalinsa kanki, saboda akwai 'yan matan da suka fi ki komai da suke son sa. Ya tsallake su ya taho gunki dan yi biyayya. Dan haka dole ke ma ki biyayya." Har ga Allah maganar Hajiya bata karɓa a zuciyata ba, domin zan auri barista ne kawai domin na yi biyayya ga mahaifina, kuma na bar gaban Hajiya na huta, tunda ko ba komai aure yana da yanci ga ɗiya mace. Hajiya Zina, mahaifiyar barista Kamal, hamshakiyar mace ce isasshiya a gidan Alhaji Tahir, wanda sai abin da ta ce ake yi. Business woman ce, tana sare-saren kaya a ƙasashen waje irin su Dubai da Cairo da Ghana da dai sauran ƙasashen ƙetare. Tana da manyan shaguna a Turai, nan tafi yawan zuwa. Duk da mijinta mai kuɗi ne ɗan siyasa, amma ta kerar shi a arziki, shi yasa ma bata fiye jin maganarsa ba. Ɗansu ɗaya tala duniya Kamal, wanda Allah ya basu, kuma ko bari bata sake yi ba a bayansa. Sun baiwa Kamal kulawa da gata sosai kafin ya kawo ƙarfi, domin kuwa duk abin da zai yi na asha ba sa kwabarsa. Ko mai zai jajibo na ɗaukar magana ba sa masa faɗa. Ya shayi wa yaran mata ciki a unguwa, amma ba sa goyon bayan su yarda cewa shi yayi, sai ma su ci zarafin dangin yarinya, wanda dole ta sa komai zai a waje na baɗala ba ya iya zuwa tunkare su iyayen nasa da magana, don an san cin zarafi ne zai biyo baya. Wannan hali nasa shi ya kai shi har girmansa, ko da ya je karatu waje ma aka yi ta aikata masha da 'yan mata. Sai dai baya shan giya, kuma Allah ya taimaka musu ya tsaya karatu, domin yana da rufin asiri. Ko da ya ƙare karatunsa a waje sun sha riƙe shi ma ya aiki da su, saboda iyayensa suka ƙi amincewa masa, dan sun fi son kasancewarsa a kusa da su. Yana da Najeriya ya fara aiki a wani babban kotu, yana samun salari mai tsoka, wanda mahaifinsa ya zo masa da zancen ya masa mata ma bai ji da shi ba, domin ya san ba za a yi masa zaɓen tumin dare ba, dan sun san halinsa da san mace mai kyau. Ba shi da niyyar ya aure da wuri, ya fi son sai ya daɗa riƙa a nasa son kenan, amma sai bai Musa ba, saboda duk iskancinsa yana wa iyayensa biyayya, duk da yana shalelan nasu. Don haka ana ba shi tayin soyayya ta ya karɓa, bare kuma da aka nuna masa hotona. Eh na'am, don haka da wurwuri ya fara zuwa gona domin ganawa da ni. Ni ma kuma babu laifi da ya zo. Mun yi hira faran-faran amma ba mu daɗe ba, daidai kuma bai ga fuska a gurina ba. Sannan daɗin daɗawa, shi ma kuma ba shi da kushe, sai dai kuma na ga yana da raukai da giggiwa. Da kuma alamu tarbiyya ta yi ƙaranci a tare da shi. Akwai wani zuwa da ya guna, yana sitorum ya min waya ya sanar cewa in fito gashi ya zo. Sai na masa ƙarya ban da lafiya ba zan iya fitowa ba, ya tafi kawai ya sake dawowa gaba. Ashe bai tafin ba, ya sanarwa Hajiya yadda muka yi, sai kawai ta bashi umarnin da ya zo har ɗaki na ya duba na nuna. Nan ta nuna masa ɗakin. Aiko ina kwance daga ni sai yar yaloliyar shimi mai sharshara. Ko bura baba jikina sai ta rikwata da na sa mai kama jiki. Na baje a gado ido na a rufe sai jin shigowarsa kawai na yi. Kafin na magana har ya shigo tsakiyar ɗakin, na ɗaga masa hannu da sauri na ce, "Dakata a nan malam, bai baka izinin shigo min ɗaki ba nokin ba sallama. Ai ko kai ba musulmi bane, ka tsaya daga ƙofa na gyara ko in baka izini ko?" Murmushi ya kana ce, "Ni da matata sai na tsaya an bani izini? Me zaki ɓoye min? Alhalin ni zan mallaki komai naki, kada ki damu, ni naki ne fa." Kafin na magana sai jin sa ne a kaina ya kama leɓe na yana tsotsa. Da ƙarfi na hangaza shi ya tashi ya danƙo ni. Ya manna na a ƙirjinsa, hannunsa biyu akan ƙirjina yana matsa da ƙarfinsa. Ai ban san lokacin da zuciya ta ciyo ni ba, na wanka masa mari. Ba shiri ya sake ni ya riƙe kuncin sai na kallo na a kufule ko ya nuna ne na faɗin, "Ni kika mara? Ni kika mara akan na taɓa jikinki?" Na ce masa, "An mare ka ɗin, banza ɗan iska da bai san mutuncin kansa ba." Ke? Don't tell me rubbish again. Tunda nake babu wani hannu da ya taɓa mari na a duniya sai naki. Saboda na zo taimakon ki? To ki sani ki sa wani a ranki. San kin yi nadamar abin da kika yi min wallahi. Sai kin yi kuka da idanunki. Yana kaiwa na yi fice a zuciye. Hajiya bata gabatarsa ba, ni kuma yayi barin da tunanin shin me yake nufi da faɗin haka. Wulakanta ni zai kenan in ya aure ni? To in ma zai sako ni bayan mun yi auren ai ni gaba ta kai ni. Sai in samu ya auri masoyina daga baya. Kuma dai dole su amince min. A nawa tunanin fa kenan.
Amma shi ba haka ba ne ƙudurin Kamal. A satin aka tsaye da ranar auren mu wata 2. Sai dai shiru shiru Kamal bai zo ba, sai ji ne Daddy ya zo man da wata babban magana. Wai Kamal zai je Dubai duba wasu kayan mahaifiyarsa. Ya ce yana so in bi shi domin daga can in ya je za a haɗo laifin. Kuma zai ɗauki satuttuka in mun je. Tab, ban ɓoye wa Daddy ba, na ce ba zan bi shi ba. Ya ce shi kaɗai tunda addini bai yarda da hakan ba. Ai ko mari Daddy ya kwaɗa min ya ce zan nuna masa sanin addini ne? To in har na ƙi binsa kuwa sai dai na nemi wani uban ba shi ba. Dan Hajiya ta ringa zaga Daddy akan dole sai na bi shi. Ba dan raina so ba kuwa aka shirya tafiya Dubai da ni. A ranar da za mu tafin, Hajiya ce ta taya na haɗa kayana a ɗan ƙaramin akwati. Ita har da min rakiya bakin motar Kamal da ya zo ɗauka na zuwa filin jirgi, direba gefe, shi kuma sai cika yake yana batsiya tamkar wani mijina. A zato na tashar jirgin sama za mu nufa, sai na ga aka san haka direban ya sauke ma wani babban hotel. Da farko gaba na ya faɗi, din ya ce wa direban gobe 11 AM ya dawo ya ɗauke mu ya kama airport ɗin. Lalle Kamal wato 24 hours za mu yi a cikin hotel ɗin kenan, domin a lokacin 11 ta yi. A baya na ringa bin sa a hankali nake tafiya ko tamkar wacce bai ya fashewa ciki, danye da ɗan akwati na hannu, shi kuma sai takun ƙasai ta hake. Shi ma traveling bag ne a hannunsa ya tsaya reception, ina gefe ina ta kalle kalle na har ya gama ta su ya zo ya wuce ta gabana ba magana. Na bishi zagwai zagwai a room 10 ya tsaya, ya saki ya buɗe ya shiga, na bishi ciki. Ɗaki ne room and falo ƙaton gaske, sai three seater a gefe guda, ga wani ɗan ƙaramin fridge, sai toilet ƙarami da kayan kallo da AC a ɗakin. Sai ɗan ƙaramin wardrobe can gefe. Ya shige cikin ɗakin, ni kuma na ja tunga a nan falon na zube a kan kujera tare da ajiye akwatin a gefe. Ya fito daga cikin ɗakin ya wuce falon ya fita jim kaɗan kana ya dawo da lemuka na kwali a hannunsa, ya saka ruwa firjin ya dira lemon da ƙunshin nama a gabana. Bai yi min magana ba, haka ni ma ko kallonsa ban yi ba, ya kunna TV. Arewa 24 ya kamo. Allah ya taimake ni suna yin wani shirin fim na Indiyan Hausa, don haka na yi na bada hankalina akan kallon. Wanda kuma yana daga cikin ɗakin abinsa har wajen 2 bai fito ba, da alama bacci yake, na ji shi shiru. Sai da na yi sallah kana na zo na buɗe ledar. Ƙunshin naman na hauce na gama na sha lemon. Na kwanta akan doguwar kujerar sai bacci, ba ni na tashi ba sai la'asar. Na tashi ne sallah na ci gaba da kallo na, a lokacin kuma suna ta maimaita shirin Daɗin Kowa. Dole na kalla dan da dai ba ni da abin yi. Haka na kishin gida ina kallo, amma kuma hankali na cikin ɗakin, ina tunanin shin ya fito. Ya azahar mako ga la'asar ta yi. Sai 5:15 na ji shi a toilet da ke tsakiyar ɗakin. Ban lura ashe ya fito ya shige ba. Ne tsakiya rai na ce Allah wadda rana kai lalace. Sallar ma sai an yi mata African time. Lalle addini ya karanci a gunnan. Bayan sallar isha'i ya kawo min abinci a takeaway, tuwon shinkafa miyar agusi. Ima nan falon ya ci nashi yana kallon tashar Namun Dawa. In taka ce muku wannan ranar ko maganar arziki bata haɗa da shi ba, sai da safe ke ce mai shirya direba zai zo ɗaukar mu zuwa airport. Jirgin ƙarfe 11 na safe za mu hau. Dama a cikin ɗakin ya kwana, ni kuma a falon. Da asuba alarm na sa a wayata, lokacin sallar yana yi koyi buga na tashi na yi ta. Shi ma sai 10 na safe ya fito ya shiga toilet ya ɗaro alwala ya shige ɗakin dan ta da sallar ƙara'i, dan sai da na ce ƙara'i. Dan ta wuce a kira ta sallar asuba. Ya kawo kayan kari na karya, ina gama da na ga yana cikin ɗakin a gurguje na faɗa toilet na wanka a ciki. Dan a cikin na shirya na saka key saboda tsaro. 11 saura mun gama shirin mu, direban kawai gudu yake dan 11 a airport ya mana. A cikin jirgi ne mamakin sa domin ya sakar min fuska sosai. Kujera ta na kusa da tasa. Hannunsa ya sa ya riƙe nawa gam yana zolaya ta. Wai ya san yau na fara hawa jirgin sama. Bari ya riƙe ni kada ne ƙauyanci. Ni dai ban ce masa ko kan ba domin lamarinsa ya ɗauran kai. Wato sai da ya ga za mu bar gida shine zai fara sakar min fuska. To lallai akwai wani ƙuduri a ransa kenan. Akwai abin da ya taka. Allah ya fi shi. Tuni na hau karanto addu'o'i na tsare a cikin zuciyata.
To masu sauraro, bara mu dakata nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake mai cewa bisalam, amma a daure a taɓa subscribing a taɓa liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora gare ku da gaggawa. Duka a cikin wannan tasha da muke nishaɗantar da ku ta faɗakar da ku, wato tashar Sabuwar Mujalla.